أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau Asabar 18 ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa wanda suke aikowa. Sai dai koyaushe muna kira da Allah in za a aiko tambaya a dinga kyautata rubutu. Sannan in ana kallo kuma akwai nambobi da za a gani yana tafiya akan TV, to ta hanyar wannan nambobin za a iya aiko da tambaya kai tsaye insha Allahu. Kamar yadda muka saba, za mu tashi inda muka tsaya a wancan sati ɗin. Tambayoyin da suke gabana, tambaya ta farko, mai tambaya yana cewa assalamu alaikum, ina tambaya, wasu na cewa babu kyau yin azumi ranar Juma'a. To tabbas akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya hana a keɓance azumin nafila da ranar Juma'a kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, domin kada wasu su kirkiro wasu abubuwan da babu shi. Tabbas mafificiyar rana a cikin mako ita ce ranar Juma'a. Allah Maɗaukakin sarki ya fifita al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan yini ɗin na Juma'a, wanda a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar ne aka halicci Annabi Adam, kuma ranar ne ƙiyama za ta tsaya, kuma a cikin wannan yinin akwai wata sa'a wanda babu wanda zai dace da wannan lokaci ɗin ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki face sai Allah ya biya mushi bukatun shi. To wani yana iya cewa zai ai to bari in yi azumi ranan, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ba a azumi ranan Juma'a. In za ka yi ranan Juma'a sai dai ka yi ran Alhamis da Juma'a, ko kai a Juma'a da Asabar. Ita ma ranan Asabar ɗin akwai hadisin da ya keɓance ya ce ba a azumi ranan Asabar, sai dai in ka haɗa da Juma'a ka haɗa Asabar, ko ka yi Alhamis ka yi Juma'a. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Amma azumin nafila, amma wanda yake azumin kafara babu laifi, wanda yake azumi na ramuwa babu laifi, wanda yake ana azumin watan Ramadana ya zo Juma'a, Asabar, duka wannan babu laifi. Wanda aka hana shi ne haka kawai in ce zan yi azumin nafila ranar Juma'a. Tabbas akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka hana a keɓance ranar Juma'a da azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, ya halarta a bawa wanda ba musulmi ba naman layya sadaka a kai masa har gida? So mun taɓa amsa irin wannan tambayar a baya. Akwai littafi Ahkamul Udhiyya fil Kitabi was Sunna, in muka duba za mu samu bayani a ciki. Haka akwai littafi At-Turqu Shar'iyya fi Qismati Luhumil Udhiyya na ainihin malaminmu Fadilatu Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi hafizahullah, wanda ya tattauna mas'ala a ciki. In muka duba shafi na 26 ya kawo saɓanin malamai game da wannan mas'ala ɗin. Wasu suna gani Ba za a bayar ba, wasu kuma suna gani ya halatta, babu komai, za a bayar. A cikin littafin sai ce al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, a hal yajuzu tasadduqu minha li kafirin? Shin ko ya halatta a yi sadakan naman layya ga wanda yake kafiri? Mala ya ce ajma al ulama'u ala jawazi tasadduqi bi luhumil adahi li muslimin walau kana fasika. Malamai dukkan su sun yi ittifaki akan cewa babu laifi a yi sadakan naman layya ga musulmi, ko da ko musulmin baya aikin kirki, matuƙar sunan shi musulmi, ko da fasiki ne, bi ma'ana yana aikata ayyukan barna, to za a bashi sadaka. Walakin ikhtalafu ala jawazi tasadduqi minha likafirin, sai dai sun yi saɓani wurin ya halatta a ɗauki naman layya a baiwa kafiri ko bai halatta ba. To an kasu kashi-kashi. Al-mazhabul awwal, mazhaba ta farko ko tarin malamai na farko suka ce ya juzu, ya halatta an yaɓa ama minha kafiran, a ciyar da kafiri daga naman layya. Kuma tun daga manya-manyan tabi'ut tabi'in aka samu wannan fatawa. Imamu Hassan al-Basri ya ba da wannan fatawa, Imamu Abu Saur ya ba da wannan fatawa, haka mazhaban Hanabila haka suka ba da fatawa, haka mazhaban Zahiriya da haka suka ba da fatawa, haka manya-manyan malamanmu na baya-bayan nan wanda suka rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu. Daga ciki akwai Ibn Usaimin rahimahullah, ya ba da wannan fatawa din cewa babu laifi dan an ba wanda ba musulmi ba. Sannan Shekul Islam, mufti na Saudiya Bin Baz, shi ma wanda ya rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya mushi rahama, ya ce shi ma babu laifi in an ɗauki naman layya an ba wanda ba musulmi ba. Suka ce domin sadaka ai mustahabbi ne, shi ba wajibi ba ne. Shi kuma sadaka na taɗawu'i ba a ce ga wanda zaka bawa ba kawai. Ya ce yujzi'u daf'uhu ila kafirin, ya halatta hatta sadakan taɗawu'i ka ba wanda ba musulmi ba, domin ba wajibi ba ne ai wannan kamar zakka. Amma wannan shi sadaka ne aka ce ka yi. Suka kafa hujja da ayoyi guda biyu da suka zo cikin Suratul Hajji, aya ta 28 da Allah ya ce wa at'imul ba'is al faqir, a ciyar da wanda yake cikin tsananin buƙatuwa da yunwa kuma fakiri. Sai suka ce ai Allah bai bambance ba musulmi ko wanda ba musulmi ba. Haka a Suratul Hajji aya ta 36 Allah ya ce wa at'imul qani'a wal mu'tar, a ciyar da mai tsananin buƙata, mai tsananin yunwa, abin da aka yanka na naman layya. Nan ma Allah Maɗaukakin sarki bai bambance ba cewa musulmi ko wanda ba musulmai ba. To haka suka kafa hujja a kai. Sai dai daga baya kuma wasu sun keɓance suka ce babu laifi ka ciyar da wanda yake maƙocinka ne ko ba musulmi ba ne, ya halatta ka bashi. Amma ka ɗauka ne ka je ka nemi wanda ba musulmin ba ka bashi, shine aka hana. Amma yana maƙocinka babu laifi dan ka bashi, babu laifi dan ka bashi. Kuna mu'amala na arziki tare da shi, babu laifi dan ya zo wurinka ka ɗauka ka bashi. Sai mazhaba na biyu kuma suka ce a'a, yukrahu, makaruhi ne ba haramun ba. Kuma mun sa akwai bambanci tsakanin makaruhi da abin da yake haramun. In aka ce makaruhi shine abin da aka ƙi, shine abin da in ka yi shi babu zunubi, in ka bar shi kuma akwai lada, shi ake kira makaruhi. To malamai kashi na biyu suka ce yukrahu an yata'ama ko an yut'ama minha kafiran, makaruhi ne a ciyar da wanda yake ba musulmi ba daga cikin naman layya. Wannan ita ce fatawar Imamu Malik da Imamu Lais da wasunsu daga cikin mazhabar Malikiya. Suka ce a'a, ba za a ciyar da shi ba, in aka yi haka ba haramun ba ne, amma makaruhi ne, an ƙi haka ɗin. To wannan shine hujjojin da malamai suka bayar, wallahu ta'ala a'lam. Amma abin da yake rajihi shine in akwai musulmi mabukaci shi ya kamata a fifita, shine abin da aka rinjayar. Malamai suka ce in akwai wanda ba musulmi ba, wanda yake musulmi mabukaci shi ya kamata a fifita maimakon a ɗauka a bawa wanda ba musulmi ba. Amma ba shi ɗin ba haramun ba ne, wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum, ce akramakallah, to tare da kai gaba ɗaya. Ce Allah ya ƙara wa mallan lafiya, ya ƙara mana baki ɗaya.
Ya ce malam, mota ce tana gudu sai tayanta ya fita, ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin motar ya bugu a kan shi, aka kai shi asibiti, bai fi awa 2 ba sai ya rasu. Shin direban zai yi kafara ne ko yaya? A taimaka mini da amsa, bisalam. To akwai abubuwan da ake dubawa. Irin wanda ya tattaro, an ce a sa mutum ɗaya a gaba ne, sai ya sa mutane guda biyu a gaba. Motan da yake ɗaukan mutum uku sai a sa mutum huɗu ko mutum biyar har shida ma, wasu ma a sa su a bayan boot. In dai irin wannan ne taya ya fita, to sai ka yi kafara, azumi 60 yana kanka, saboda ganganci ne, ganganci ne. Musamman motocin da ake haya da su, za ga ko wurin tuƙin su ma ganganci suke yi. To malamai suka ce in dai da ganganci ne, to akwai kafara akan shi kai tsaye kawai, babu makawa sai ya yi kafara, dan shi ne sababi ɗin da ya janyo haka ɗin. To amma idan duka motar shi lafiya kalau, kuma ba wani abu ba ne ya janyo haka ɗin, Allah maɗaukakin sarki ne ya kaddaro haka ɗin, ba gudu yake yi na wuce misali ba, malamai suka ce to babu kafara a kan shi. Amma matuƙar ba ka'ida yake bi ba, ya saba ma ka'idoji na tuƙi, hakan ya faru, to zai yi kafara, azumi 60 yana kan shi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum malam, shin ya halatta mutum ya dinga cewa ɗan uwansa zai gani, ko kuma ya ce ma 'ya'yan shi za ku gani? Shin haka ya halatta? To bai halatta ba. Duk wani mummunan magana bai halatta mutum ya dinga gaya ma ɗan uwan shi ba, musamman 'ya'ya. Duk irin laifin da ɗa yayi, ana so ka yi mushi fatan alkhairi, a yi mushi addu'an shiriya. Ba a son la'anta, ba a son zagi, ba a son tsinuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ba mumini ba ne mai yawan ihu, mai yawan zagi, mai yawan la'anta, mai yawan tsinuwa. Kuma ba mumini ba ne wanda koyaushe abin da zai fito bakin shi ba mai kyau ba ne. To kaga da wannan yake nuna mana ashe ba a so duk wata mummunan kalma mutum ya fito da ita ya faɗa ma wani, musamman 'ya'ya, musamman 'yan uwa, domin idan mala'iku suka amsa, to irin abin da ka faɗa abin da zai faru kenan. In ka ce Allah ya wadaran shi, ko Allah ya tsine, ko Allah ya kaza, to haka mala'iku za su amshi wannan addu'a ɗin. Amma maimakon haka a ce Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da kai, Allah ya sa ka daina abin da kake yi, Allah ya sa ka gane ka dawo hanya, to irin wannan kalmomin ake so. Koyaushe mutum ya zanto bakin shi yana ambaton abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da yawa harshe yana halakar da mutum ta hanyar maganganun da yake yi. Zai faɗi wata kalma wanda ya manta ya faɗi wata kalman, kalman za ta iya jefa shi cikin musiba. Zai iya faɗin kalma ya manta ya faɗa, wannan kalman ta sanadiyyar shigan shi gidan wuta. Zai faɗi kalma ya manta ya faɗa, wannan kalman ta sanadiyyar shigan shi gidan aljanna. To haka duk wanda za a yi ma magana, kada a dinga magana na tsinuwa ko na zagi da makamantansu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana. Ya ce yin haka kana taimakon ɗan uwanka ne akan aikin barna. Wanda wancan satin mun ansa tambaya ce wata rana wani ya sha giya aka mashi haddi, ya ƙara sha aka mashi haddi. Wata rana da ya ƙara shan giya sai ga mutane sun biyo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana jifan shi, ana dukan shi, ana jifan shi da duwatsu da takalma da abubuwa daban-daban, suna cewa Allah ya la'ance ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, la tu'inu shaytana ala akhikum, ku daina tsinuwa, ku daina faɗin maganganu marasa kyau, kar ku taimaki shaidan akan ɗan uwanku. To haka duk abin da zai iya fitowa daga bakin mutum in dai ba mai kyau ba ne, to kar ya faɗa ma ɗan uwan shi ko ya faɗa ma 'ya'yan shi, domin mala'iku suna amsan wannan addu'a ɗin da kake yi, musamman ma akan 'ya'ya. Bai dace a dinga faɗa musu kalmomi da bai dace ba. Ko yaushe a dinga musu fatan shiriya, fatan ainihin zama akan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam, dan Allah ina son malam ya faɗa min sahihin addu'a da zan yi wa mahaifina da ya rasu dan ya isa wurinsa a kabarinsa.
Addu'a shine ki yi addu'a ko ka yi addu'a ce Allah ya gafarta mushi, Allah ya mushi rahama, Allah ya haskaka kabarin shi. Wannan su ne addu'o'i wanda ake so. In aka yi wannan addu'an to zai kai zuwa gare su, kamar yadda zuwa cikin suratu Isra'i, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah ka ji kansu, kai musu rahama kamar yadda suka raine ni ina ƙarami. Babu abin da mamaci yake buƙata irin addu'a. Sannan babu addu'an da take zuwa kai tsaye wurin mamaci fiye da addu'an 'ya'yansa, kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka, cewa duk wanda ya rasu dukkan ayyukan shi za a dakatar da su, sai dai ko sadaka da ya yi wacce take gudana, ko kuma ya bar wani ilimi da ake amfana da shi, ko kuma ya bar 'ya'ya na gari wanda za su dinga masa addu'a. To addu'ansu tana kaiwa zuwa ga mahaifa kai tsaye. Don haka abin da ake so shine a yi musu ainihin roƙon gafara da rahama da haskaka ainihin kabarinsu, da kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya suna daga cikin wa'inda za su shiga aljanna. Wannan shine abin da suke buƙata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk lokacin da aka samu mace a cikin kabari sai ya ce ku nema ma dan uwanku gafara, domin yanzu za a tambaye shi. To ba lokacin da aka binne shi ba ma, koyaushe mamaci yana bukatan addu'a a koyaushe, domin an riga an sa shi a cikin wannan rami. La yastati'u ziyadatan min alhasanat, ba zai iya ƙara wani aikin lada ba, shikenan kuma. Wala naqsin min as-sayyi'at, sannan ba zai iya rage wani kurakuran da yayi ba. To abin da yake buƙata shine a mushi addu'a. Da a ce wanda aka binne shi zai dawo a bashi daman ya raka'a biyu kawai ya koma, da ya so haka. To amma hakan babu dama, duk wanda ya mutu ya riga ya tafi, sai kuma ranar tashin kiyama za a tsayu a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Don haka mamaci addu'a yake buƙata. Sannan babu laifi za a iya musu sadaka wanda zai iya kaiwa zuwa gare su, amma ba kamar yadda muke yi ba mu ce a sauke alkur'ani, wanda mun shayin bayani a cikin tambayoyi. Ba a cewa wai mamaci ya rasu bari a sauke ƙur'ani, ba a yin haka. In aka karanta ƙur'ani fa, wanda ya karanta ƙur'ani shine zai samu lada. Wanda ya karanta ƙur'ani shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da lada 10 duk harafi ɗaya. Kaga ashe ba mamacin ba karatun ƙur'ani yake buƙata ba. Da ma ƙur'anin ne za a siyo a bayar da sadaka a ce gashi, to shine sai ran da aka daina karanta alƙur'ani zai daina samun lada, maimakon a ce a sauke alƙur'ani. Yawa, wanda suka sauke ƙur'ani su ne suka samu lada, ka biya su, kaga alhamdulillah sun yi karatu sun samu lada kuma sun samu kuɗi. Yawa. Amma da a ce ƙur'anan za a siyo a kai masallaci, ko su wa'inda suke karatun alƙur'anin a ba su, ko ka dafa abinci ka kai ma masu karatun ƙur'ani, ka samu masu karatun ƙur'ani, je makarantar da ake karantar da alƙur'ani a ba su sadaka, wannan zai iya kai ma mamaci, zai iya kai ma mamaci insha Allahu. To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da za a iya yi dan ya kai ma mamaci, ko a yi mushi aikin hajji, ko a mai aikin umara, ko a yi mushi waƙafi, duk wannan yana kaiwa zuwa gare shi. Shine malamai suka ce dukkan ibada maliyya, ibadan da za a sa dukiya a yi, tana kai ma mamaci, tana kai ma mamaci. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, mutum ne ya manta bai yi sujada ɗaya ba, ya miƙe sai da ya je raka'a na biyu ya tuna, ya zai yi? Zai koma ne ya yi wannan sujadar, ko kuma sai ya idda sallah sannan zai yi wannan sujada ɗin? To alhamdulillah, a cikin karatuttukan da muke yi, kamar a cikin karatun hadisi ko a cikin Allu'ulu wal Marjan, mun zo babu sujudus sahwi, mun yi bayani irin wannan. Sujada rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Muka ce abubuwa guda uku yake sa a yi sujada, ko dai a yi ƙari, ko a yi ragi, ko a samu shakka. To a wurin ragi ɗin akwai abin da baya gyaruwa da sujada, shine rukuni. Misali karatun Fatiha in ka manta da shi, wannan raka'ar ta tashi aiki. Ka manta da ruku'u, wannan raka'ar ta tashi aiki. Aka manta da sujada, wannan raka'ar ta tashi, saboda rukuni ne, sujada qabliya ko ba'adiyya ba ta gyara shi. To abin da ya kamata mai tambaya yayi ko mai tambaya ta yi in mace ne, shine raka'a da kika tafi ta biyu ko raka'an da ka tafi ta biyu ita ce za ta zama ta farko.
Lokacin da aka tuna cewa a waccan raka'ar da na yi in a ta farko ne, to yanzu wannan ta biyun ita ce za ta zama ta farko. Mu ɗauki misali sallar da muka yi yanzu, sallar magariba. Na yi sallar magariba, raka'an farko sai na manta sujada ɗaya na yi. Sai da na tashi ina raka'a ta biyu, na fara karatu kenan, sai na tuna a sujada ɗaya fa na yi a raka'an farko, to yanzu wannan raka'an babu ita. Sai in ɗauka kaman yanzu ne na fara sallah. Raka'a ta biyun sai ta zama ita ce ta farko. Yanzu in na yi ta biyun ba zan zauna zaman tahiya ba, sai in miƙe in ƙara kawo Fatiha da sura a bayyane, sai in zauna in yi zaman tahiya. Sannan sai in tashi in kawo raka'a ta uku, in karanta Fatiha kawai a asirce. Yanzu idan na idar da sallah, ƙari na yi yanzu. Maimakon in yi sallan magariba raka'a uku, yanzu na yi raka'a huɗu, to sai in yi sujada ba'adiyya. Ba'adiyya shine bayan sallama. Sai in yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai in yi kabbara in tafi sujada, in yi sujada guda biyu kamar yadda ake a sallah, sai in tashi in zauna, sai in sallame. Shikenan an gyara sallah din. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana dama ita sujada ta sahawi Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana ita ne saboda tsoratar da shedan. Yanzu shi da a haka shedan ya so ne shi a idar da wannan sallan ka a ci gaba, sai a sake wata. Shi yasa wajibi ne mu koyi yadda za mu iya gyara sallanmu. To haka in a sallah mai raka'a huɗu ne hakan ya faru, sai raka'a ta farko irin haka ya faru, to sai mu yi kamar yadda muka yi yanzu, za mu ƙara raka'a ɗaya kenan, sai ya zama sallar raka'a biyar. Misali in a raka'a ta biyu ne, yanzu raka'a ta farko na tana nan lafiya kalau, ta ukun sai in mai da ita ita ce ta biyu, sai in yi wurgar da ta biyu. Ta huɗu, a ta uku sai ta zama ta biyu, ta hudun sai ta zama ta uku, sai in ƙara raka'a ɗaya. Shikenan na gyara sallah na. In na gama sai in yi ba'adi. Kaga in sallah mai raka'a huɗu ce, maimakon in yi raka'a huɗu zan yi biyar kenan. In asuba ne kamar mai raka'a biyu, maimakon in yi biyu zan yi uku kenan. Abinda zan yi shine in na gama sai in yi sujada guda biyu, shine ba'adiyya. Amma ba wai sai na idar da sallan ba kuma sai in yi sujada guda biyu shine na rama. A'a, yanzu wannan raka'ar za a yadda ita tunda rukuni ne aka bari. Da a ce wani farali ne ko wani mustahabbi, to yanzu shi ba sai an kawo shi ba. Misali aka manta da zaman tahiya, wannan ba sai an kawo ba. Maimakon in zauna na yi raka'a biyu sai na manta sai na miƙe, sai in ci gaba da sallata. Idan na gama sai in yi ƙabaliya, yanzu na yi ragi. To amma a wannan hali ɗin za a jefar da raka'an ne, sai a ƙara wata raka'a ɗaya, sai in aka gama sai a yi sujada ba'adiyya. Wallahu ta'ala a'lam. Ya kamata sai a koma makaranta, dan irin wannan bayanin ba zai gamsar sosai ba. Sai a koma a nemi yadda ake yin ba'adiyya da yadda ake yin kabaliya da kuma ya ake wurgar da raka'a. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Mai tambaya yake cewa Allah ya gafarta wa malam, amin, tare da kowa da kowa. Menene matsayin mutumin da aljanu suka hana shi yin sallah? To sai ya nemi magani, sai ya nemi magani. Aljanu ba sa hana mutum sallah, sai dai in an yi sakaci da yawa. In aka yi sakaci da yawa shine sai aljanu su hana mutum sallah. Sukan yi haka ɗin in suka samu mai sakaci. Mai sakaci kullum ana jin waƙa, kullum kiɗa ake ji, to a nan shaidanu suke so. Mun karanta hadisi, kiran sallah kawai in aka yi sai shaidan ya ruga da gudu, ba zai dawo ba sai an gama kiran sallah. Ana fara ta da iƙama, shaidan zai gudu, ba zai dawo ba sai lokacin da aka fara sallah ɗin. Kaga she kiran sallah kawai da iƙama sun isa su kori shaidani. To wannan sai a yawaita karatun Alƙur'ani. In aka yawaita karatun Alƙur'ani, a yawaita kiran sallah, sannan kuma sai a nemi magani wurin masu yin ruƙuya wanda suke yi akan sunna. Dan masu ruƙuya ma subhanallah yanzu kowa da kowa ma yi yake yi, da wanda ya iya da wanda bai iya ba. Wani ma ko karatun Alƙur'anin bai iya ba, amma zaka ji yana magani, yana ba da magani, yana kaza, yana kaza. To wannan shine sai a nemi magani ko kuma a yi ta karatun Alƙur'ani, sannan a rage saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Domin shi shaiɗan in abin da yake so shine a dinga saɓa ma Allah Maɗaukakin sarki. Daga lokacin da Wanda Allah ya jarabta da irin wannan ya ci gaba da saba ma Allah, daga lokacin su kuma shaidanun suke samun wurin zama, suna gayyato ƴan uwansu. A jikin mutum ɗaya sai a samu aljanu daban-daban daban-daban, kala-kala, musamman ƴan uwa mata, musamman ƴan uwa mata, wanda su ya fi ainihin damu irin wannan matsala ɗin. Saboda za a yi kwalliya a fita da shi, ba addu'a ba komai, a yi kwalliya, a yi lalle, a yi wane ne, a yi wane ne, a fita da shi, ba a rufewa. To su kuma shaidanu abin da suke so kenan. Kaga sai shaidan dama in ba ta azkar, ba ta addu'a, ba ta san addu'an fitowa daga gida ba, sa kayan ma ba ta iya addu'an sa kayan ba, shikenan sai shaidan ya samu wurin zama. Tunda rashin azkar yana kawo shaidan. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake ce mana, idan mutum ya koma gida bai yi addu'a ba, shaidan yana nan tare da shi, sai ya ce yau na samu wurin zama. In ya zo cin abinci bai yi bismillah ba, sai shaidan ya ce to alhamdulillah na samu abinci yau, tare da shaidan za a ci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta gida za ku shiga sai ku ce bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wa ala rabbina tawakkalna, sai ka ce assalamu alaikum, sai a shiga gida. Manzon Allah ya ce duk wanda ya haka shikenan ya rabu da shaidan. Shaidan zai ce yau ba mu da wurin zama, yau ba mu da inda za mu shiga. Amma mutum kawai yana shiga gida kai tsaye dan gidan shi ne sai ya shiga ba sallama. Shine yayin aka yi sihirin zai kama ka, shine in wasu suka turo maka shaidanu za su shiga jikinka. Amma daga lokacin da kake kiyaye addu'o'i ba abin da zai same ka. Duk sharrin mai sharri, sihirin mai sihiri ba zai same ka ba, sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To hakika sai a ainihin kiyaye. To sai mai tambaya na gaba ta ce assalamu alaikum, ko ya ce assalamu alaikum. Malam fatan alkhairi. Tambaya na shine, malam shin ruwa mai maiko yana iya tsarki? To wane irin maiko din za a iya tambaya, me yasa shi yayi maiko? Da ba maikon a wurin sai daga baya ya samu. In daga baya ya samu to ba za a yi tsarki da shi ba, sai a canza wani. Idan kuma ruwan ne duka haka yake to babu laifi dan an yi tsarki da shi. Amma idan daga baya ne maikon ya zo to wannan ba za a yi tsarki da shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ana son ruwa ne wanda yake mutlaq, wanda siffan shi bata canza ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, sannan launin shi bai canza ba. Amma idan ya samu canzawa da abin da yake tabbace a wuri to wannan babu laifi. Ruwa ne sai ya zama ja, ya zama jan ƙasa ko kuma faran ƙasa, ruwa ya zama fari, duka wannan babu laifi, za a iya amfani da su. To sai a duba a ga me ya haifar da wannan maiko din. Da ruwan lafiya kalau yake, daga baya maikon ya zo, ko a'a asali dama haka ruwan yake, kila akwai wani abu a ƙasa inda aka haƙa ruwan sai ruwan yake fitowa a haka. In a haka ne to babu laifi. Amma in daga baya ya zo to za a tambaya me yasa, ai maiko daban ruwa daban, to ya aka yi suka haɗu? Sai an gano wannan sannan sai a fitar da hukunci. In asali babu daga baya ya zo to ba za a yi tsarki da shi ba. Amma in ruwan wurin dama asali haka yake to babu laifi in an yi amfani da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum malam, ya matsayin macen da take istimna'i amma ba ta wankan janaba, sai daga baya ne ta ji wa'azi akan cewa dole sai ta yi wankan janaba, to ya matsayin sallolinta na baya da ya wuce? Shin za ta rama su ko dai za ta nemi gafaran Ubangiji? Wassalamu alaikum. A mazhabar Malikiya in ana bin mutum salloli sai ya rama, sai ya rama su gabaki ɗaya har sai ranar da ya ji shakka ya wuce cewa ya rama su. Amma abin da ya fi daidai, abin da ya fi su shine in mutum ya yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki yana yafe mushi wannan kuskuren. Yana daga cikin rahamar da aka yi ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wata al'umma da ta samu wannan rahama. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda ni Annabi sallallahu alaihi wasallama an ɗauke ma al'umma ta abin da suka yi da kuskure, ko abin da suka yi da mantuwa, ko abin da aka tilasta su suka yi. To kaga inda kuskure ne da bata san hukuncin ba sai yanzu ta san hukuncin, to abin da yake a baya ya wuce, shikenan ba za a rama shi ba, yanzu sai a fara daga farko. Ayan da take ƙarfafa wannan shine rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangijinmu, kar ka kama mu da abin da muka yi mantuwa ko muka yi kuskure.
Kuskure ko abin da aka tilasta ma mutum dole sai yayi, an ɗauke ma wannan al'umma ɗin. Aka tilasta ma mutum sai yayi saɓon Allah sai yayi, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama shi ba, zai kama wanda ya tilasta shi ne. Amma banda babin kisa, banda babin kisa shine kawai malamai suka cire. A tilasta maka a ce sai ka kashe wani, to da rai da rai duka iri ɗaya ne, ba za ka kashe wani ba, sai dai kai ka yadda a kashe ka. A wurin kisa an cire banda shi, domin kisa babban abu ne, babban laifi ne. Amma dukkan sauran kurakurai ana iya ɗauke ma mutum, amma banda kisa. To wannan sai a daina. In aka gane abin haramun ne daga cikin sharuɗa na tuba, sai a daina abun, sai a tuba, sai a yi nadama, sannan sai a gina sabuwar rayuwa, sabuwar ibada daga wannan lokaci ɗin. Sai a ɗauka Allah Maɗaukakin sarki ya yafe abin da ya gabata. Domin duk wanda yake aikin sabo sai ya bari, daga cikin rahamar da Allah ya ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya maida kurakuran kuma su zama lada. Shine wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'alu dhalika yalqa asama yuda'af lahu al-adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa amila salihan, duk wanda ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce aikata aiki na ƙwarai, to haƙiƙa ya zama tubabbe a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To haka kuma wanda ya tuba ɗin sai a caccanza ayyukan ladan shi sai su zama ayyukan zunubi, sai su zama aikin lada. In dai ya tuba, tuba na har abada ba zai koma wannan laifin ba. Shine taubatan nasuha, kamar yadda Allah ya ambata a cikin aya. To duk wanda ya haka sai ya tuba, to insha Allah Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mishi kurakuran baya, sai dai kuma a nan gaba kar a sake yin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ina hukuncin matar da aka sake ta tana shayarwa kuma ba ta al'ada? Idan tana shayarwa kuma gashi an ce jini uku ne, to kuma ba ta jini a lokacin sai ta yaye. To shikenan, ai hukuncin mai sauƙi ne. Wata ba ta jini za ta yi amfani da watanni ne. Wallahi ya ithna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur wallahi lam yahidna. Allah madaukakin sarki ya ce wa'inda suka ɗeba tsammani da jinin al'ada, ba sa jinin al'ada saboda tsufa da girma, da kuma wa'inda jinin al'adan ya ɗauke, ko ƙaramar yarinya wanda aka sake ta bata fara jinin al'ada ba misali, ko kuma misali irin wannan wanda tana shayarwa ba ta jinin al'ada, to alaman kenan cewa ba ta ɗauke da ciki. Dama shi al'ada, shi idda ana yi ne don a tsarkake mahaifa, a gane mace ba ta da ciki. To idan wacce lafiyanta kalau ne, ba shayarwa take yi ba, ba ciki gare ta ba, to za ta yi kuma haila baya zuwa, sai ta yi amfani da watanni guda uku. Fa'iddatuhunna salasatu ashhur, sai ta shiga cikin wanda iddan su zai tashi daga irgan jini zuwa irgan watanni. Ita kuma mai ciki, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ita kuma wanda take ɗauke da ciki, ƙarshen iddanta shine lokacin da ta haifi abin da yake cikin cikinta. Idan iddatu talaq kenan, iddatu talaq, idda na saki. To amma haka shi ma iddatul wafat, idda na rasuwa din shi ma haka ne. In ta haihu kafin cikan iddan, to shikenan iddanta ya ƙare, kamar yadda mun gabatar da haka a cikin karatu na baya. To wannan za ta irga da watanni ne, za ta irga da watanni, wallahu alam. Sai tambaya ta biyu ce, malam, sallar matafi kwana nawa ya kamata a yi? Wasu sun ce kwana 3, wasu kuma suka ce kwana 7, wasu kuma suka ce iya zamanka a garin. Wanne ne ya fi inganci? To alhamdulillah, wannan abin da aka yi kika lissafo ko ka lissafo duka wannan ya tabbata. Akwai wanda suka kafa hujja suka ce kwana 3 ne kawai, su ne mazhabanmu na malikiya. Suka ce ƙasar kwana 3 ne, domin bakunci kwana 3 ne kawai. Daga lokacin da ka wuce kwana 3 to kai ba bako ba ne. Sai suka ce to yin ƙasar ma kwana 3 ne. Wasu kuma suka ce kwana 7, da akwai hadisan da suka nuna haka. Wasu suka ce kwana 40.
Wanda bata ma kawo ba, akwai kwana 40 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tafiya yaƙin Tabuka ya yi kwana 40 kuma ƙasaru suke yi. Wasu kuma suka ce iya zamanka a garin. To dukkan wannan akwai fatawoyin malamai. Shi ƙasaru rukhsa ne, sauƙi ne, rangwame ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah Maɗaukakin sarki yana so a dinga jema abin da ya sauƙaƙa kamar yadda yake so a jema abin da ya farlanta. Wannan in aka yi haka babu laifi. To amma misali mutum ya yi tafiya, ka zo masallaci ba kai ba ne liman, ai ka bi jam'i shi ya fi falala kawai, sai a bi jam'i din. Amma dukkan wannan wanda mutum ya ɗauka akwai magabata akai wanda suka ba da fatawa akan haka. Akwai magabata wanda suka ba da fatawa akan haka, mutum bai yi kuskure ba in ya ɗauki wannan. Duk wanda ka ɗauka, in ka ɗauka mazhaban Malikiya da suka ce kwana 3 babu laifi. In ka ɗauki wanda suka ce kwana 7 suna da hujjoji. In ka ɗauki wanda suka ce kwana 40 suna da ainihin hujja. In ka ɗauki wanda suka ce ma ƙasaru ba ta da iyaka suna da hujjansu. In dai sunanka matafiyi to sunanka wanda zai iya yin ƙasaru. Sannan ya halatta ba matsala, za ka iya wani lokacin kai ƙasaru, wani lokacin ka cika. In dai za ka bi sallah, amma abin da ya fi shine ka cika sallanka. Amma in za ka yi sallah kai kaɗai ko za ki yi sallah ke kaɗai babu laifi dan mutum ya rage sallah mai raka'a 4 ta dawo raka'a 2. Amma in dai ba kai ba ne za ka jagoranci sallah ɗin, abin da ya fi shine mutum ya cika sallan shi, mutum ya cika sallah. Amma wannan sauƙi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma wannan al'umma ɗin. Da aje azumi in za a yi tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an yi tafiya, wasu suka yi azumi, wasu suka ci abinci. Manzon Allah bai zargi wanda suka ci abinci ba da Ramadan, bai zargi kuma wanda suka yi azumi ba. To ya danganta da yadda mutum ya samu kanshi. Shi musulunci kullum yana so ya kiyaye maslahanka, ya kiyaye ka kakka sha wahala. Ya danganta da irin tafiyan da kai. In zaka iya cika sallanka babu laifi dan ka cika sallanka, babu wanda zai zarge ka. In ka yi kasaru babu wanda zai zarge ka akan haka. Amma dukkan wannan malamai sun ba da fatawa a kai. Akwai wanda suka rinjayar da kwana 3 ɗin shikenan mutum ya cika sallah. Akwai wanda suka rinjayar da cewa babu iyakacin kwanakin kasaru, in dai sunanka matafiyi to sunanka mai kasaru. Shine alhukum yaduru ma'a illatihi wujudan wa adma. Iza wajadat illa wujida alhukum wa iza adamat illa adama alhukum. Ce in dai dalili yana nan to hukunci yana nan, in aka rasa dalili to kuma hukunci baya nan. Wallahu ta'ala a'lam. Shi assalamu alaikum. Malam, tambaya na kamar haka. Menene hukuncin wanda za ta yi aure, angon ya ce za su yi dina, amma ita bata yadda ba, kuma an ɗaura auren? Shin ita ce za ta haƙura ko shi ne? Shi ne zai haƙura, shi ne zai haƙura. Ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu da'a ga abin halitta wurin saba ma mahalicci. Tana da ma hankali da ta rubuta tambaya akai, kaga tana jin tsoro tunda ya zama mijinta, kar ta saba mushi, kar ta ce ba za ta je ba ya zama ta yi saban Allah kenan. To kaga ba a ma miji biyayya a wurin saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ake ma biyayya mutlaq, biyayya kai tsaye, biyayya ido rufe, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kowane ne biyayyan da zaka mai a ɓangaren addini ido buɗe, duk girman rawanin shi, duk ilimin shi, kowane malami in zaka bi shi ido buɗe zaka bi shi. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama shine zaka bi shi ido rufe. To wannan ba za ta mushi biyayya ba saboda sabon Allah Maɗaukakin sarki ne, musamman ma irin yadda ake a wannan lokaci ɗin. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina so ku sa mijina cikin addu'a, ba shi da lafiya. Allah ya ba shi lafiya da shi da al'umman musulmi gaba ɗaya. To Allah ya ba shi lafiya. Marasa lafiya da suke gida ko asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya ɗin, kuma Allah ya sa lafiyan ta yi amfani wurin ciyar da addini gaba. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum. Malam, idan mace ta mutu ba ta da yara, shin ya gadon mijinta yake?
In muka koma cikin suratul Nisa'i, Allah madaukakin sarki ya riga ya raba da kanshi ko? Aya ta 12 ina ga Allah madaukakin sarki yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Mazajen ku suna da rabin abin da kuka bari na dukiya in ba su da 'ya'ya, kuna da rabin dukiya. Shine mijin kenan tambayan da ta yi, mijin yana da rabin dukiya din, yana da 1/2 na dukiyan kenan. Za a kasa dukiyar kashi biyu, mijin yana da rabi in babu 'ya'ya. Amma in akwai 'ya'ya, ko ba 'ya'yan shi ba ne, in dai tana da ɗa a wani wuri, to yanzu ba zai ci rabin dukiya ba, yanzu zai koma 1/4 ne. Za a raba dukiyan kashi huɗu, sai a bashi kashi ɗaya. Ya tashi daga rabi, yanzu zai koma rubu'u. To akasi kuma in mijin ne fa, in ita ne, in mijin ne ya rasu, in mijin ne ya rasu, in akwai 'ya'ya tana da 1/8, in babu 'ya'ya tana da 1/4. In bai da kowa, bai da wanda zai gaje shi, to tana da 1/4, ɗaya bisa hudun dukiya. In kuma akwai 'ya'ya tana da 1/8. Matan ko guda biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, dukkansu za a ba su ɗaya bisa takwas ne su raba, za su raba a tsakaninsu. In ita kaɗai ce haka hukuncin yake, tana da ɗaya bisa takwas in akwai 'ya'ya. In su biyu ne za a ba su ɗaya bisa takwas su raba. In su uku ne haka za a ba su su raba. In su huɗu ne haka za a ba su su raba. Amma wannan tambayan ta yi ne akan macen da ta rasu kuma ba ta da 'ya'ya, to mijin yana da rabin dukiya. Inda akwai ɗa ko ba nashi ba ne, to zai sauka daga rabi ya koma ɗaya bisa huɗu. Wallahu ta'ala a'lam. In muka koma cikin suratul Nisa'i aya ta 12, insha Allah za a samu wannan. Shi assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin namiji da Allah ya yi mashi rufin asiri kuma sai yake fifita mutanen waje sama da iyalan shi? Yana iya baiwa wani a waje kuɗi, sai ta lissafin kuɗi, amma kuma iyalan shi sai faɗa yake yi, ya ta cewa ba shi da shi. Wani lokacin kuma an ce yi sai ya ce ba zan yi ba. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da maza ga baki ɗaya. Wannan yayi babban kuskure. Gida ake farawa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi, ya ce dinarin da ka ɗauka ka bayar saboda Allah, da dinarin da ka ɗauka kai sadaka da shi, da dinarin da ka bayar ka tafi wurin jihadi da shi, da wanda ka ciyar da iyalanka, wanda ya fi a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ka ciyar da iyalanka. Domin abubuwa guda biyu ne suke tattaruwa akan haka. Na farko, wajibi ne dama ka ciyar da su, ka sauke wajibi, duk wanda ya sauke wajibi kuma yana da lada. Na biyu kuma, duk wanda yake ciyar da iyalan shi ana bashi ladan sadaka. Banda wancan lada na wajibi din, akwai ladan sadaka. Ciyarwa lada ne na sadaka, hatta dabba in ka ciyar akwai ladan sadaka, sai hanyar shiganka aljanna. To don haka wannan kuskure ne. Mutum yana farawa da gidan shi ne, yana farawa da iyalan shi ne, kafin kuma sai ya koma ya duba na waje me suke buƙata. Yana fara ainihin da gidan shi, ya ciyar da su, ya tufatar da su gwargwadon iyawan shi, duk abin da suke buƙata ya samar musu, sannan sai ya fara da wa'inda suke waje. In mutum yana haka kamar yadda aka ainihin tambaya, to wannan kuskure ne, ya shiga cikin haƙƙin iyalansa. Ya kamata a ce ya gyara, ya duba, ya fara sauke haƙƙin da yake wajibi a kan shi kafin ya sauke haƙƙi na sadaka. Ciyar da su da tufatar da su da wadatar da su da duk abin da suke buƙata shine wajibi a kan shi, wajibi ne a kan shi. To don haka ya fara sauke wajibi kafin ya je farilla, a ya je nafila. Shine kamar wanda zai bar farillai ya je ta nafila, haka yake. Ya bar abin da yake wajibi a kan shi, ce ya bar sallan azahar, amma kuma in ya tashi sai ya nafiloli rawatib din da ake yi, ya raka'a huɗu kafin azahar, ya raka'a biyu bayan azahar, amma kuma bai yi azahar din ba. Hakan aka zo la'asar sai ya nafila raka'a huɗu, ya biyu ya sallame, ya biyu ya sallame, amma sai ya ƙi yin la'asar din. To wannan haka ne, wannan haka ne matsayin shi da wancan. Yana ma mutanen da suke waje, amma kuma iyalan shi suna cikin buƙata. Wannan kwata-kwata bai dace ba. Ya kamata ya duba ya gyara wannan. Ana gabatar da wajibi ne kafin abin da yake sunna ko mustahabbi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi assalamu alaikum.
Malam, ina da tambaya. Haramun ne mace ta kula wani saurayi bayan an tambaya aurenta kuma mahaifinta ya ba da ita? Ya halatta ta kula wasu kuma ba ta son wanda ya tambayan, wanda aka bata shi ba ta son shi? Ko da ba ta son shi, haramun ne. Daga ran da aka ce an bayar da ita, daga ranar haramun ne ta yi ma wani saurayi magana. Ai tun auren neman izini ma ba a ba mutane biyu izini su nemi yarinya ɗaya, ba a yi. Kamar yadda yanzu za ka samu yarinya tana da samari 20, samari 10, samari 30, duka ita kaɗai. Wannan haramun ne. In aka ba mutum ɗaya izini, sai ya janye tukunna ake ba wani izini. Daidai yake da kasuwanci, daidai yake da kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo a babin kasuwanci sai ce kada ɗayan ku ya ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Sai ya ƙara ya ce kada ɗayan ku ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Matukar an ayyana an ce an ba wani, to haramun ne wani kuma ya mata magana. Hakanan iyaye su kula, su lura, in suka ba wani izini har sai sun tambayi yarinyar tukunna da ake nema, shin wancan bai miki ba ne? Sannan a ba wani izini. Amma bai kamata a ba mutane da yawa izini a lokaci guda ba, a ce su zo, wancan ma ya zo ya tambaya a ce ya zo, wancan ma ya zo a ce ya zo. A'a, wannan an saba ma doka ta shari'a. Abin da ya kamata shine ana bayar da ita daga sanda aka ce wane za ta aura, to daga can nan kuma shikenan haramun ne wani ya zo, sai har wancan in ya ce ya janye ba zai aure ta ba, to shine sai a ba wani dama kuma ya aure ta. To a ƙarshen tambayan ta ce ko da ba ta son wancan ɗin, to wannan kuma iyaye dole su lura. A musulunci ba a auren dole, ba a auren dole. Ana neman yardan ita wacce za a bayar ɗin, ana neman yardanta tukunna. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ba da misali, ya ce ita budurwa za a nemi izininta, izininta kuma shine yin shiru, yin shiru. In ta yi shiru ta yadda. A masaban Malikiya ma aka ce ko kuma ta yi kuka. Suka ce hatta kukan ma sai a samu hawayen aji, in yana da ɗumi to ba ta son shi, in yana da sanyi to kuma tana son shi. In ta yi kuka ma sai da aka gaya mana yadda za a yi. To shi musulunci bai bar komai ba. To ba a ba da ba ka a aurar da yarinya a inda ba ta so. Wannan kuskure ne babba, kuskure ne babba. In ma yana da illa ne, a nuna mata illan, a gaya mata wancan da kike so ki aura fa yana da illa kaza, yana da illa kaza, kuma a shari'a an ce kar a ba irin su aure, wanda yake kaza, yake da kaza, yake kaza, yake kaza, kar a ba shi aure. A bayyana mata, kar a ɓoye komai, ba a ɓoye wani abu. Kar iyaye su kaɗai suka san illa ɗin, ita sai su ce mata ba za ki aure shi ba shikenan. A'a, wannan akwai kuskure. A zaunar da ita, a gaya mata aibin, a gaya mata illan, a gaya mata halin da za ta iya shiga in ta aure shi. Amma kar a ce kawai shikenan an bayar da ita ba tare da yardanta ba, ba a san haka. Saboda wani abu yana iya zuwa ya je ya dawo, ko ta gudu, ko ta yi kaza, ko ta yi kaza, kaga sababin iyayen ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Amma in wani aka bashi to haramun ne kuma wani ya zo har sai an bashi izini, sai in wancan ya janye. Na'am, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya yana cewa ko tana cewa, shin haramun ne mutum ya je ya nemi taimakon masu duba don su iya duba mishi abin da zai iya faruwa a nan gaba? Eh, wannan haramun ne. Ba haramun ba, ya wuce haramun ma, har ya kai zuwa ga kaba'ira ne. Babban laifin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, babban laifin da Allah Maɗaukakin sarki yake fushi a kai, shine a shiga gonar Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya san gaibi sai Allah Maɗaukakin sarki. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba, wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi so a cikin halittunsa, amma bai nuna mushi wani abu na gaibi ba. Duk abin da aka nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaibi, to ya nuna ma al'umman shi. Daga lokacin da aka san abin kuma bai zama gaibu ba. An kai shi ya ga wuta, ya ga aljanna, kuma ya mana bayanin yadda aljanna take da yadda wuta take. Akwai azaban kabari, ba mu san akwai ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi kuma ya gaya mana. To kaga dukkan wannan al'amura na gaibi ne wanda ba a san su ba, amma za a yi imani da su. Amma ka je wurin wani ya gaya maka abin da zai faru gobe, to wannan kwata-kwata bai dace ba. Wannan mutum in yi haka ya kauce hanya. Duk wanda ya haka, in ya je ne kawai zuwa kawai aka faɗa mishi sai bai gasgata ba, to ba za a karɓi sallar shi ta kwana 40 ba. Idan ya je Ya gasgata abin da aka gaya mishi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika kafirce ma abin da aka saukar mun, ka kafirce ma alqur'ani da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wannan hadisi ne ingantacce. To don haka zuwa wurin dan duba haramun ne, wannan yana iya sa mutum ya fita daga musulunci. Ka ce wai a duba maka me zai faru gobe, to ai babu wanda ya sani sai Allah. Wala tadri nafsun ma za taksibu gada wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani ran da ya san me zai faru gobe, ba ma gobe ba, an jima baka san abin da zai faru ba, an jima baki san abin da zai faru ba. Sannan babu ran da ya san a ina zai mutu, ina Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki rayuwar shi. Yana daga cikin mafatihul gaib wanda babu wanda ya sani sai Allah Maɗaukakin sarki. To don haka ilimin gaibu na Allah Maɗaukakin sarki ne, duk wanda yake kutsawa ciki yana kutsawa cikin gonar Allah Maɗaukakin sarki ne, haramun ne, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Me yin haka ma hukuncin shi shine a sare mushi kai in ana shari'ar musulunci. Duk wanda yake duba, wanda yake boka ne, hukuncin shi shine a sare mushi kai a shari'a. To wannan kwata-kwata haramun ne, me yi sai ya tuba tun da wuri, tun kafin mutuwa ta zo, mutum ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma in mutum ya tuba a haka, ya mutu a haka bai tuba ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari duk wanda yake shirka ba zai gafarta mushi ba in dai ya mutu yana yi, amma yana gafarta ma laifin da bai kai shirka ba shi ma ga wanda yake so. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka amsa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.